Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, mutane na masu albarka, kwastomomi na na Sirrin Tsirrai. Albishirinku. Kun san dai sallah ta gabato, kuma suya babu ƙanshi ba suya bace. Suya babu ɗanɗano ba suya bace. Don haka a garzayo, muna da spices masu ɗanɗanon daɗi da ƙamshi mai kwantar da hankali. Ga mu kuma da spices na kayan shayi. Idan aka ci nama, sai a ɗora da shayi. Ba tashin zuciya, ba cushewar ciki, ba damuwa da maiƙo. Kun san shayi yana taimakawa gurin sarrafa abinci. Sannan ina muku albishir da cewa mun yi discount na tea spices ɗinmu da food spices ɗinmu domin wannan sallah mai albarka da take gabatowa. Ku dai ku tuntuɓe mu, za ku same su akan farashi mai rahusa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci, kashi na 5. Yayan babana shine ya tsaya min tsayin daka bayan ya gama yi min faɗa da nashi nasihar. Ya ce hannunka baya riɓewa ka yanke kayar, sannan ba za a bar Sadam ya ci bilis ba, ya zama dole ya aure ni. Shi ya shiga gaba ya je gidan su Sadam ya sanar da su ya riga ya lalata ni, da haka auren nan babu fashi. Idan kuma ya ce ba zai aure ni ba, to za a yi ƙararsa akan lalata min rayuwa da yi. Shi ne mahaifinsa ya ce babu damuwa, zai aure ni. Yayin da mahaifiyarsa ta yi tsallen bakaɗe ta ce ba zai auri mara tarbiyya ba. Aka dinga kai ruwa rana, ƙarshe dai aka fi ƙarfinta. Aka sake saka rana aure sati 2 masu zuwa. Yayin babana ce ko ya shirya ko bai shirya ba za a ɗaura auren, idan ma aka faɗa zai yawo da ni sai dai yayi. Da aka sanar da babana sai ce shi babu ruwansa fa a magana. Kuɗin kayan ɗaki dama ya daɗe a wajen kafinta, kuma aka yi sa'a baba bai karɓe ba. Kayan kicin mata na an gama haɗa min komai, da haka babu wata matsala ta nan ɓangaren. Kuma wani abin mamaki, shi ma Sadam sai ya amince da auren. Bai nuna wani ɓacin rai ba. Hirar mu muke hankali kwance. Sai yake nuna min shi fa dama ba auren ne baya so a yi ba. Kawai dai ƙaryar da ya tun farko bai faɗa iyayensa zai yi aure ba, shi yasa yake ta fargaba. Hakan ne ya jawo komai. Ni dai kawai bin sa nake da kunne, amma ina ji wa kaina tsoron kalaman da aka yi ta faɗa min na cewar ko an yi auren ba zan yi daraja a idansa ba. Ba na fatan hakan ta tabbata. Bai kawo lefe ba, kuma babu wanda ya tambaye shi. Saura kwanaki 3 auren da ya kawo kaya a ɗinke kala 5 da takalma 2, jaka 2, sai mayafai da sarƙa, ya ce na fitar biki. Haka aka ɗaura auren, ba a yi wani taro ba, sai ‘yan uwa na kusa ne kawai suka zo. Aka je aka jera min kayana a gidan. An taran ma ya zuba kujeru masu kyau, kayan kallo da babban firiji a falon. Haka ɗakin sama ya saka gado, aka jera sauran kayan a ɗakunan da suka yi saura. A daren da za a kai ni ɗakina, Mama Anisa ta sa ni a gaba zuwa gidanmu don in nemi yafiyar iyayena. Mama ta ce ta yafe min, ita dama bata kullace ni ba, yayin da baba ya ce ba zai sake cewa komai a kaina ba. Amma dai na sani ya bar wa Sadam ni har abada. Kan na sake cewa zan zo gida na kwana ko da da ziyara ne, ballantana yaji. Idan zai dinga yankan naman jikina yana ce kar ma a faɗa masa, ballantana a tunanin zai ɗauki mataki. Tunda har na iya yin watsi da tarbiyyar gidansa, to in je in rayu da wanda na zaɓi rayuwa ta har abada. Na ci kuka a ranar kamar babu gobe. Na san na yi laifi, ban yi wa iyayena adalci ba, amma a ganina ko me na yi bai kamata baba ya yanke wannan hukunci mai tsauri a gare ni ba. Tun magariba kowa ya watse. Wajen ƙarfe 9 Sadam ya zo shi kaɗai ɗauka ta, do an yi zaton ma sai gobe ne kai amarya. Tare da babansa Anisa muka tafi, ni ina bayan mota shi yana gaba. Sai da ya raka ni har ɗakina, ya haɗa mu mana nasiha, sannan Sadam ya mai da shi gida. Yana zaune ina ta share hawaye shigo gidan, hannunsa ɗauke da ledoji, ya ajiye, sai na ga jikinsa a sanyaye, fuska ba yabo ba fallasa. San babu wani zumuɗi na angwaye. Ya zauna a kusa da ni muka yi shiru na ɗan lokaci, kafin ya ce to sai da daga ƙarshe dai aurenmu ya tabbata, sai mu ce alhamdulillah, Allah ya ba mu zaman lafiya. Sai da ina son ki, kuma ina fatan za ki ci gaba da bin ra'ayina a komai. Idan kika yi min biyayya a zaman mu, na miki alƙawarin samu na yadda kike so. Ba ana cewa wasu mazan mijinta ce ba, to ni kan zan zame miki kanta ce. Ni dai na kasa cewa komai, ya ce kin yi shiru. Ko dai ni kaɗai nake farin ciki da wannan ranar ne. Sai na fashe da kuka sosai, na kwanta a jikinsa na riƙe shi na faɗin ni amana ce a wajenka. Babana ya ce ya zara hannunsa a lamarina, ya sallama maka ni. Ya ce ko yanka ni kake bai amince na koma gidansa ba, ballantana yaji. Ziyara ya ce ba zan sake zuwa na kwana ba. Sadam kai kaɗai ne da ni a yanzu. Ka dubi Allah ka yi min adalci a zamanmu. Ka yi wa iyayena adalci, ka kula da ni. Ko haka zai wanke musu kuncin da na saka musu zuciyoyinsu. Don Allah ka rufa min asiri mu ba mara ɗakunya. Ya fara shafa bayana yana cewa insha Allah sai da zan iya kayi na ganin na yi miki adalci.
Insha Allah babu wanda zan ba damar ya miki dariya. Za mu zauna lafiya matuƙar za ki ci gaba da yi min biyayya. Mun ɗan daɗe a haka kafin ya ɗago ni ya ce na je na yi alaula mu yi sallah. Bayan mun idar, ya miƙo min leda da ya shigo da ita. Na kai kicin na jiyo mana kaza a faranti tare da kofuna. Muka ci muka ƙoshi. Raina duk babu daɗi, jiki a mace. Shi dai ban san menene a zuciyarsa ba. Bayan mun kammala ya shiga ɗakinsa, ni ma na shiga nawa. Na sake yin wanka, na saka rigar bacci mai ɗaukar hankali. Tunda a yanzu babu wata kunya a tsakanina da shi. Na koma ɗakin na sanatar da shi, shi ma ya fito daga wankan. Ya saka kayan bacci ya kwanta yana cewa na kashe hasken ɗakin. Na yi shiru bayan na kwanta ina jiran ta inda Sadam zai fara taɓo ni ko ya matso kusa da ni. Kamar yadda na san zai yi wuya ya kasance ango a daren farko bai kai hannu jikin amaryarsa ba. Amma sai na ji shiru. A zatona yadda yake mararina, idan mun haɗu a yau da nake mallakinsa zai yi fiye da kullum. Sai na ga saɓanin haka. Sai ni ce na ja na matsa kusa da shi, na kwanta da kaina a jikinsa, a haka bacci ya ɗauke mu. Da asuba ya tashi ya tashe ni, sannan ya tafi masallaci. Bayan ya dawo ya sake kwanciya, ni ko zaune ne ina ta tunanin wannan sabuwar rayuwa da na shiga. Ina kuma istighfari har gari ya waye. Na tashi na shiga kicin na haɗa mana abin karyawa. Komai na kayan abinci akwai a sto ɗin da ke kusa da kicin. Ina kammala na gyara gidan, sannan na yi wanka na yi kwalliya. Na je tashinsa sai na same shi yana shirya. Na yi masa murmushi na ce, "Ashe ka tashi?" Shi ma ya mayar min da murmushi ya ce, "Na tashi. Ai na makara ma. Zan je wajen aiki." Na ce, "Aiki? Ina alƙawarinmu da kai? Na cewar za ka ɗauki hutun sati ɗaya idan mun yi aure." Ya ce, "Ban manta ba, abin ne ya zo babu shiri kin gani ai. Ban kammala wasu ayyukan ba. Gashi Abba yana gari. Idan ya ga bana zuwa kamfani za mu samu matsala." Na maraice na ce, "Kuma ni kaɗai za ka bari a gida?" Ya ce, "Ki yi haƙuri, next zan ɗauki hutu sai mu huta." Ya kammala shirin ya fito, muka ci abinci, na raka shi ƙofar falo ya tafi. Na koma na wanke-wanke na kwanta ina ta tunanin yadda zaman aure na zai kasance. A ranar dai ya kusance ni, abin da ya kamar yadda muka saba, amma bambancin ɗaya ne. A baya idan mun gama zai ta yabona da nuna jin daɗinsa. Yau kuma san bai yi wannan ba. Washe gari ma hakan ce ta faru. Mun kammala na fito daga wanka yake cewa, "Wai ni sai ya ko irin gyaran amaran nan da ake ba a miki ba ne a gidanku? Ta ya zan ji ki yadda na saba jinki a waje?" Na yi shiru, na ji kunya ta kama ni, duk sai na ji na muzanta. Sai yanzu ma na tuna ya kamata na gyara jikina. Amma ai a ƙa'ida budurwa gyara ta ake, ba ita take gyara kanta ba. Wata zuciya ta ce min, "Ai kin zubar da garinki shi yasa," kuma na yarda da haka. A sanyaye na ce, "Kenan ba wani daɗi ka ji ba?" Ya ce, "Ina fa daɗi Abu Salam. Dama haka ake amarya? Gaskiya ya kamata ki gyara ko ki ce a gyara ki." Na ce, "To a yadda auren namu ya kasance waye zai yi tunanin gyara ni? Kuma yanzu kowa haushi na yake ji. Wa zan tunkara da batun gyara?" Ya ce, "To ki dai san yadda zaki. Dan idan aka tafi a haka ni fa san ban mori amarci ba. Ji nake ga magani na ana ta tallata shi. Ki nemi inda zaki siya, zan baki kuɗin." Na ce, "To zan nema insha Allah." Na kwanta jiki duk babu ƙwari. Sai ya matso kusa da ni ya kwanta da kansa a jikina. Sai tunkunne na da shi murya sai ce, "Baby, dan Allah ina neman wata alfarma." Na ce, "Allah ya bani ikon yi maka." Ya ce, "Yanzu idan kin gyara jikinki, sabuwar rayuwa za mu buɗe, mu dinga shan amarcin mu daidai gwargwado. Hakan kuma ba zai yiwu ba muddin kika samu ciki. Gaskiya dama ni a tsari na, na fi son sai mace ta yi shekara ɗaya mu huta da juna sosai, mu sake fahimtar juna, mu tsara zamanmu, sannan mu fara haihuwa." Gabana ya faɗi. Na nutsi tsam ina ta auna kalamansa a raina. Ya ce, "Kin ga ba mu san da wani yanayi cikin zai zo ba. Ƙila ki yi ta laulayi duk kira ki fita a hayyacinki. Kuma kin san idan danginki dai yana kanmu. Yanzu sai a fara miki dariya, a yi zaton wahala kike sha a gidan. Amma idan kika huta kika yi ƙiba muka sha soyayyar mu, idan haihuwar ma ta zo sai mun fi marmarinta. Amma ya kike gani?" Na ce, "Amma anya babu matsala kuwa? Ni a ra'ayina ko haihuwa ɗaya ce na yi kafin na yi fulanin." Ya ce, "To ni dai ga yadda na tsara mana. Idan kuma ke ce mijin ni ce matar, sai ki naki tsarin." Ya janye jikinsa ya juya min baya. Hawaye ya sako min. Allah ya jarabce ni da tsoron ganin fushin Sadam. A raunan na ce, "Ni fa ba cewa ne ban yadda ba. Amma kamar wata nawa za mu yi fulanin ɗin?" Ya ce, "Shekara ɗaya ma ta isa. In dai kin bi umarni na sai da za ki ji daɗin zama da ni wallahi. Na faɗa miki babu wata mace a waje da za ta sake bani sha'awa, ballantana ma har na aure ta. Saboda ni ma ina sana samun irin ki sai an tona. Kin amince?" Na ce, "Na amince, ina son ka mijina. So ne ya sa na aure ka."
Kuma zan iya maka biyayya a koda yaushe. Fata na dai kai min adalci a zamanmu. Don Allah kar ka butulce min. Kar ka kawo ta cikin rayuwarmu ta rage mana farin ciki. Ba zan iya raba ka da kowace mace ba. Kishi ne zai sa zuciyata ta yi bindiga. Ya ce na yi miki alkawarin hakan ba za ta faru ba, my baby. Ya kashe ni da daɗin baki sosai har na daina fargaba na amince har zuciyata. Washe gari kuwa ya ɗauke ni muka je wani private hospital, amma na yi mamakin ƙaryar da ya musu. Ya ce musu matarsa ce ni, haihuwa ta uku, CS ake min ana ciro yaran babu rai. Shi ne muke buƙata mai planning na samu hutu kafin samun wani cikin. Kuma implant yake so a saka min. Saboda an yi min allura ta saka ni zubar jini. Ƙwaya kuma bana jurar sha, mantawa nake. Haka na yadda aka saka min tsinke na shekara 5 da zumar idan ya yi shekara 1 za a cire shi. Sadam ya dinga lallaɓa ni. A cikin kwana ukun da aka ce kan na yi aiki da hannu, komai shi yake yi, har wanka yi min yake. Sannan bai kusance ni ba, ya ce sai na gyara jikina. Anisa na tambaya inda ake siyar da maganin mata, ta haɗa ni da kamfanin Sirrin Tsirrai, ta ce kayansu yana da kyau. Na yi musu bayanin cewar ni bazawara ce zan yi aure, a yi min haɗi mai kyau. Suka ce in kawo 150,000 za su haɗa min komai har maganin sanyi ingantattu. Na tura Sadam a kan lambar ta. Nan take saka musu kuɗin. A ranar kuma aka aiko min da kayan, na hau amfani da su ka'in da na'in. Kafin na yi rabin kayan ni kaina na ji canji a jikina sosai. Ranar kuwa da ya damun shi ma ya faɗa, ya ce sai yanzu ya san ni amarya ce. Wannan gyaran da nema ya ƙara zaman mu armashi. Daga nan muka sake sakin jiki da juna, muka ci gaba da shimfiɗa rayuwar auren mu cike da soyayya. Ƙalubale na ɗaya shine bani da wata alaƙa da danginsa. So ɗaya taɓa ɗauka ta muka je gidansu. Ai ko sai da ne nadama, saboda yadda momi ta yayyanka min maganganu, ta ce kar ta sake ganin ƙafata a gidanta. Ba ta so na, ba ta son aurenmu, ba ta alfahari da kasancewa ta matar ɗanta. Kuma ba za ta taɓa min kallon surika ba. Amma dai na sa a raina ina da surika in dai ita ce. Ina hawaye muka bar gidan, Sadam yana ta kwantar min da hankali. Tun daga nan kuma ban sake zuwa gidanta ba, kowa sabga gabansa kawai yake. Shi dai Sadam kullum sai ya je gidan. Ina zuwa gidanmu, ina samun tarba daga wajen mama. Baba ne dai sai dai kawai ya amsa gaisuwa ta fuska ba walwala. Ban sake hira da baba ba tun daga ranar da ya san na barar da mutuncina. Haka rayuwa ta yi ta miƙawa, ko na ji kewar samun ɗa ko ‘ya, sai Sadam ya wanke min wannan tunanin da soyayyarsa mai tsayawa a zuciya. Mun yi zaman lafiya sosai har na tsawon shekaru 2. Duk lokacin da na masa magana cire tsinken sai ya ce min mu ɗan ƙara lokaci. Muna shiga shekara ta uku mahaifiyarsa ta fara saka mana ido da tambayar ƙalau nake kuwa? Me yasa ban haihu ba har yanzu? Sai dai ya ce mata wai Allah ne bai kawo ba. Ni mamaki ma ta dinga bani. Tunda a ganina tunda ba ta so na, ai ba za ta so ɗanta ya haihu da ni ba. A hankali ta fara matsa da zancen rashin haihuwata, na ce masa to mu cire mana kawai na samu cikin. Amma fur ya ƙi. Sai ya zama na in ma dai ina son mu yi faɗa, to ne masa batun ajiye planning ɗin nan. Yanzu zai birkice min na kasa gano kansa. Shi yasa na rabu da shi don na ga iyaka gudun ruwansa. Ai kuwa ƙarshe na gani. A hankali na kula ya fara ba wayarsa muhimmanci. Ko fira muke hankalinsa na kan waya. So tari sai in yi bacci in bashi yana danna waya. Ko tsakar dare na farka na same shi a falo da waya. Da na so yin ƙorafi sai ya taka min birki da faɗin ban isa na tsara masa rayuwarsa ba. Shi ba lusarin namiji ba ne. Na ja bakina na shiru. So ɗaya na taɓa ɗaukar wayar tasa na duba. Ai ko na ga yadda yake lalata da mata a waya. Abin har ya ƙazanta. A ranar saura kaɗan kaina ya fashe. Wani ɗan ƙaramin yaƙi aka yi a gidan don birkice masa ne na dinga hauka da ihu. Shi kuma tun yana kare kansa har ya fara cewa ya yi ɗin ɗauki mataki. Nan fa zagi da gore-gore ya ɓarke a tsakaninmu. Yana jifana da kalmar mara tarbiya, nema ina faɗa masa shine mara tarbiya. Ban taɓa ɗaga masa murya ba sai a rana. Don haka ya faffalla min mari wanda hakan bai kashe bakina ba. Tun daga rana kuma bakina ya buɗe. Idan ya faɗa min baƙa ni ma sai na mayar masa. Tunda na lura shi ba ɗan halak ba ne. Na yi zaton irin sadaukarwar da na yi masa tun kafin aurenmu zai sa ya min kara idan halin nasa na maza ya motsa. Sai ya nuna min sabo da kaza baya hana yanka ta. Ban tashi sanin na yi ganganci ba sai da na ga da gaske Sadam yanzu baya ta ni, kuma aurensa zai yi. Do yadda nake masa bambamin sai na cire tsinken jikina yaƙi. A gani na wannan ai mugunta ce. Kenan ni ya mayar mata ado? Zai auro wacce za ta riƙa haihuwa? Shi yasa ƙarshe na ɗauki matakin da na ɗauka. A sanye ya shigo ɗakin, na sauke idona a kan shi, sai hawaye suka fara zubo min. Ya ce ki fito, ga likitan na ya zo zai ga hannun. Ya juya ya fita.
Na tashi na ɗauki mayafina na yafa na fita. Bayan ya gama duba ni, ya min faɗin na daina yawan motsa hannun. Bayan ya tafi na tashi zan koma ɗaki, Sadam ya ce, "Sayyada, idan ki zauna mana, ba fita zan yi ba. Zan na ɗauki hutun aiki saboda in kula da hannun naki." Na ce, "Ba na buƙatar kulawarka. Ka je ka kula da wanda suka damu da kai." Na wuce ɗaki sai ya biyo ni. Na hau gado na kwanta, shi ma ya hau gadon. Ya kamo hannuna mai lafiyar yana matsawa, ya ce, "Jikinki akwai ƙwarin da zaki iya karɓa ta? Ina buƙatar ki." Takaici ya sake kama ni, na ce, "A'a, sai dai kai min fyaɗe." Ya yi murmushi ya ce, "Ai babu fyaɗe tsakanin mata da miji." Na yi shiru don magana da shi ma ba so nake ba, ballantana na tsaya ba shi hujjojin da zai tabbatar akwai fyaɗen. Na yi ƙoƙarin ƙwace hannuna ya riƙe ni tamau, ya ce, "Ki tashi ki sha maganinki." Ya fita ya ɗauko maganin da ruwa yana cewa, "In haɗo miki shayi?" Na ce, "Na sha a asibiti." Ya ɓallo maganin ya bani na sha, sannan na koma na kwanta. Ya sanya ya murya ce, "Kin ga Sayyada, wannan zaman namu ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Ba na sa rashin kunya da neman fitina. Ke kuwa yanzu shi kika sa a gaba." Na ce, "Sadam, ni fa in dai ba fasa auren nan kai ba, wallahi babu wani abu da zaka faɗa min in saurare ka." Ya yi shiru na ɗan lokaci kafin ya ce, "To shi kenan Sayyada, zan saka a ɗaga auren zuwa wata 3. In dai kika samu ciki a cikin wata 2, na yi miki alƙawarin zan fasa auren." Na ce, "Da gaske?" Na rantse miki zan fasa, in dai kin samu ciki nan da wata 2 zan fasa auren nan. Sai na ji hankali na ya fara kwanciya, na ce, "Insha Allahu zan samu, Allah ya ba mu mai albarka." Ya ce, "Amin, amma kin san samun ciki ba zai yiwu ba kina gudu na ko?" Na ce, "Na daina, dama idan ina takaicin za ka yi aure ne shi yasa." Fine, yanzu in matso kenan? Haba dan Allah, baka ga halin da nake ciki ba ne? Ina laifin ma a bari zuwa sanda ciwon na zai warke. Shikenan, Allah ya baki lafiya. Na amsa da amin, sai kuma ce, "Dan Allah ki saki ranki mu zauna lafiya. Duk kin fitini kanki kin rame. Baki taɓa zuwa gida da zamar kin yi fushi da ni ba sai a wannan kara. Dan Allah ya zama na ƙarshe kin ji." Idan ka so zai zama na ƙarshe insha Allah. Ni zan yi bacci. To a tashi lafiya. Ya fita ya bar min ɗakin. Dan daga ranar Sadam ya dage da kulawa da ni. Kullum sai mama ta kira ni ta ji lafiyata. Dan na faɗa mata ba ni da lafiya. Amma ban ce mata ga abin da ya same ni ba. A yadda na lura, duk ta yi zaton laulayi nake. Har yanzu bata taɓa zuwa gidana ba, kuma ina zargin baba ne ya hana ta zuwa. Bayan na warke muka ci gaba da zaman lafiya da Sadam, kamar gaske ya rage yin chatin ɗin dare. Yana bani lokacinsa kamar baya. A yadda ya ce min ya dakata da kula Safina har sai wata biyun ta yi an ga yadda zan kasance. Sosai na hana ido na baccin dare. Rabin dare Sadam ya yadda yake so da ni, rabi kuma na raya shi da sallah. Haɗi da addu'a Allah ya bani haihuwa mai albarka. Sannan ina ta lallaɓa Sadam, ina kyautata masa, ado da kwalliya kuma na linka akan wanda nake yi a baya. Bayan wata ɗaya ina ta addu'a da fatan Allah ya sa kan na ga period ɗina, ai ko sai gashi ya zo. Ranar har kuka nai, saboda yadda nake sakarwa Sadam jikina wallahi ban yi zaton ba zan samu ciki a watan ba. Ashe ba daga nan take ba. Sai na tsananta addu'a, har sadaka nake kaiwa Islamiyya kusa da mu. Haka nake tura mamu kuɗi na ce ta sa a yi min sauka a Islamiyya Allah ya cika min burina. Da ta ritsa ni da tambayar burin nawa sai na faɗa mata Sadam ne zai ƙara aure saboda ban haihu ba. Yanzu kuma ga sharaɗin da ya linka min. Shi yasa nake fatan samun ta ido rufe. Haka wata na biyu ya zo ina ta fargaba wallahi har ramewa ne. Saboda abinci ma bani da nutsuwa ci yadda ya dace. Wata rana muna zaune da shi nake tambaya sa wai yanzu a ina kuka kwana da batun yarinya. Ya ce ai na faɗa miki saka ne aka ɗaga auren ko? Idan ko biki samu ciki ba sai a yi a lokacin da aka saka tun farko. Kin ga yanzu saura sati 2 kenan. Na ji na sare saboda ban ga alamar ina da cikin ba, kuma a lissafin wani satin al'ada ta zai zo. Na ce don Allah ina neman alfarmaka. Ya zuba min ido bai ce komai ba. Na ce idan ban samu cikin a watan nan ba, ka dubi girman Allah da manzansa ka ƙara min wasu watanni 2. Ya ce a'a, ko kwana ɗaya ba zan iya ƙara miki ba sai da. In dai biki samu cikin ba shikenan kawai ki yi haƙuri a yi auren nan a wuce wajen. Ni ban ga dalilin ki na tada hankali ba fa. Ba fa gida ɗaya za ku zauna ba. Tana gidanta kina naki. Kuma ba wai zan canza miki dan na yi aure ba ne. Ƙalau za mu zauna idan kika so. Kamar zan yi kuka na ce ai ba zan iya zama da kishiya ba ne. Me zan yi ka fahimci cewa ba zan iya haɗa miji da wata ba? Kamar yadda ne maka biyayya a baya na so abin da kake so. Dan Allah kai ma kai min alfarma. Ka bani dama ko da ‘yar kaɗan ce. Dufa kai ne sila komai. Da tuni na yi haihuwa 2. Ya ce, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi kawai.
Ka ji ɗan yarinya. To tunda kai ne mai ba da kyautar cikin, ba sai ka sa mata sharaɗi ba? Ai ki soke zuciyarki daga wannan tunanin, wai kin yi wa namiji ladabi da biyayya, a ce wai ke ma ya zo wani abu. Ta ke bari, ba maza ba ne, sai ɗaiɗaiku. Kai, amma wannan gaya yana shuka tsiyasar ransa. To, bari mu gani, wannan aure daga dukkan alamu ba fashi. Shin zai iya mata adalcin ko kuwa? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.